Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyar mu. Sunana Alheri Grace Abdu. Mun gode da kuka kasance tare da mu a wannan shirin. Galibin mutane suna cin nama ko kuma kifi a abincinsu, sai dai ka taɓa jin masu rayuwa ba tare da cin nama ba kwata-kwata? Masu kula da lamura sun ce cin abinci ba nama yana rage kitse mara amfani da ke taruwa a jikin mutum baki ɗaya, kuma yana iya rage hatsarin kamuwa da nau'in ciwon siga na biyu da kashi 23 cikin 100. Daina cin nama kwata-kwata wata sabuwar rayuwa ce da ke ƙara samun karɓuwa da kuma tashi a ƙasashen duniya baki ɗaya, har ma da nahiyar Afirka. An yi kiyasin cewa kimanin kashi 8 cikin 100 na al'ummar duniya ba sa cin nama kwata-kwata. Masu kula da lamura sun ce irin wannan rayuwa na iya zama da ƙalubale a ƙasashen nahiyar Afirka, inda ake yawan cin nama da kuma kifi a galibin abincin da ake dafawa. Sai dai ba dukan mutane suka amince da haka ba. Ana ƙara samun mutane a Nairobi, Kenya da ke daina cin nama. Galibin mutane suna daina cin nama ne bisa dalilan kiwon lafiya da kuma kare bisashe. Wakiliyar sashen Swahili Hubba Abdi ta ziyarci wani gidan cin abinci da ba a girki da nama a birnin Nairobi. Ga Maryam Dauda da fasarar rahoton.
Joyce Njoroge kwastoma ce ta gidan cin abincin 'yan vegan waɗanda ba sa cin nama ko wani abu daga dabba a birnin Nairobi. Tana daga cikin 'yan Kenya kalilan da ke ƙauracewa duk wani abinci da aka yi da wani abu na dabba.
Before nikuwe vegan, nilikuwa sana
Kafin na zama 'yar vegan, ina yawan rashin lafiya, kuma ban san ko menene dalili ba. Wata rana na fara tunani ko kila abincin da nake ci ne yake sa ni rashin lafiya. A lokacin ne na haɗu da wani da ya ɗora ni akan wannan hanya, inda na ga akwai wasu nau'ikan abinci da ke taimakawa jiki yaƙi da cututtuka. 'Yan Kenya, kamar sauran 'yan Afirka da yawa, na son cin nama kamar na rago, shanu ko kaza da aka gasa da gawayi da ake kira nyama choma.
Well, one thing about Kenya, as we spoke about,
Wani abu game da Kenya da muka yi magana a kai shine nyama choma. Mutane da yawa sun nuna yana da kyau. A lokacin da na zo nan a shekarar 2015 zuwa yanzu, an samu karuwar yawan 'yan vegan da kuma sa ido wajen cin abinci mai gina jiki. Don haka zan ce abin da muka gani mai kyau ne, saboda cikin shekara 5 ɗabi'ar zama 'yan vegan ta ƙara samun karɓuwa ba kamar a da ba, kuma ci gaban na bunƙasa. Daniela Ram ta koma Kenya daga Amurka a shekarar 2015. Ta fara sana'ar sai da abinci na 'yan vegan a tsakiyar birnin Nairobi, birnin da ya yi suna wajen son gasasshen nama da aka fi sani da nyama choma.
When I was in the States, I did vegan.
A lokacin da nake Amurka, ina da gidan sai da abincin vegan. Ina so in ga yadda irin wannan abincin zai samu karbuwa a nan Kenya. Na so in nuna wa jama'a abin da na fahimta da ɗabi'ar zama vegan da kuma yadda take da kyau a Kenya. Kuma ina so in samu wani wuri da zan ci abinci na 'yan vegan a lokacin da nake nan.
While I was here.
Masana a fannin sinadaran abinci a faɗin duniya na ƙara ba da shawarar cin abinci da ya fito daga tsirrai a matsayin abinci mai gina jiki, wanda idan aka bi wannan salon zai rage haɗarin cututtuka da yawa, amma wasu da yawa sun yi imanin cewa ba abu ne mai sauƙi ba su bar cin nama ko shan madara.
Sana sana ukialikwa mahali,
Mutane da yawa idan suka gayyace ka wani wuri, sai su riƙa tambaya ko baka shan madara, baka cin nama. Amma abin da ba su sani ba shine akwai wasu abubuwa da zaka iya ci da za su sa ka ji baka damu ba sosai. A misali, muna da madarar waken suya, kuma za ka iya samunta a shaguna, za ka iya shanta a shayi ko kuma a matsayin madara. A cewar ƙungiyar 'yan vegan ta Kenya, vegan ɗabi'ar cin kowane abinci ne amma banda wani abu da ya fito daga dabba, wato abin da bai da ƙwai, madara, nama, zuma, fata ko gashin tunkiya a cikinsa. Hakan kuma na nufin ƙauracewa amfani da dabba ta kowace hanya, a misali a matsayin abin hawa don tafiye-tafiye, nishaɗi ko yin gwaje-gwaje.
There are spiritual benefits.
Akwai alfanu ta fannin samun lada tunda mutum baya ɗaukan alhakin dabba, kuma akwai alfanu ta ɓangaren lafiya. Mutum na samun sinadarin abinci daga tsirrai ba tare da wani abu daga dabba ba da ke ɗauke da sinadarin cholesterol da kuma cututtuka. A cewar ƙungiyar Proveg ta ƙasa da ƙasa da ke faɗakarwa akan abinci, yanzu mutane da yawa sun yarda cewa abincin da ya samo asali daga tsirrai na da mahimmanci sosai idan aka kwatanta da abincin da ya samo asali daga dabba.
Yayin da abincin da ya samo asali daga dabbobi ke tattare da haɗari da yawa, abinci daga tsirrai daban-daban zai iya ba da kariya da maganin cututtuka da ake samu daga salon rayuwar zamani.